Zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa.
Masu waro, kamar kowane mako, Kamil Saminu zuwa cikin yake muku sallama a cikin shirin Ilimi Zamantakewa. Da fatan matasa an tashi lafiya kuma ana tare da mu a cikin shirin. A cikin shirin Ilimi Zamantakewa ne muna dai zango na biyu ne, kashi na 16. Kamar wancan makon, yau ma zan fara sakonnin ku ne. Wasu ake cewa, "Salam, fatan alkhairi a gare ku. Wai dan Allah, me yasa iyaye suke hana 'ya'yansu mata neman ilimin addini na boko?" To amsar dai shirin Ilimi Zamantakewa ita ce iyayen suna jahilci akan muhimmancin ilimin addini da na boko, kuma da fatan irin waɗannan iyaye za su sauya tunaninsu domin duniya ta canja, da ilimi ake gogayya. Salam, ina yi wa shugabannin wannan shirin na Ilimi Zamantakewa fatan alkhairi. Allah ya ƙara basira, kuma muna matuƙar jin daɗin shirin naku. Ina roƙon shugabannin wannan shiri su bani dama domin ma na shigo na ba da tawa gudunmawar a cikin shirin Ilimi Zamantakewa. Allah ya ƙara jagora ya muku albarka. Na gode, daga Ibrahim Irosta. To muna godiya da wannan sako naka. Sai kuma saƙon da ke cewa, "Salam, dan Allah taimaka ɗaga mu wannan lambar domin na son na san yadda tsarin karatun kwamfuta yake. Allah ya taimaka, ku huta lafiya." To kamar da ka samu lambar muka kuma da wannan sako na haka saka kuma sauraron ƙarshen wannan shiri na Ilimin Zamantakewa, ka ɗauki lambar, in ka kirawo ka zo ka same mu, za mu baka shawarwarin yadda zaka bi domin samun ilimin kwamfuta. To saboda lokaci akwai ɗaruruwan sakonnin ku, amma a wannan za mu dakata. Insha Allah mako na gaba za mu ɗora ta kanto sakonnin naku. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu kawo muku ci gaban hirar mu da muka fara makon da ya gabata da Malam Dalhatu Aliyu Sani, wato Das, malami a Jami'ar Northwest da ke jihar Kano. Sai ku biyo mu.
A maganganun da kai a baya, ka yi magana akan cewa ka yi bincike akan irin masu satan man fetur a Najeriya. Shin me ka binciko, kuma wani alfanu yake da shi a Najeriya?
A harka na bincike da na yi a ɓangaren wato shi GIS nan, yaya za mu yi amfani da shi a gano wai ya irin ɓannan da aka yi mana a wannan petroleum pipeline vandalism, wato masu fasa bututun mai. Saboda haka da yake abun babba ne, sai na ɗauka wuri wanda ke wana kiransu oil community a nan Delta State, wato mutane wanda ke su ne suke da arzikin man fetur a nan ɓangare na Delta State na South South a Nigeria. Saboda haka sai na ɗauka wurare uku, wanda akwai wani ana ce mai Ekopere, akwai wani ana ce mai Jesse, wurare uku. So na ɗauke su abin duba, wanda wannan abin muka duba shi shine zai zama kamar sample ɗinmu, za mu iya amfani da shi ta wani ɓangare gaba ɗaya mu faɗaɗa shi. Abin da na binciko shine ɓangare ɓangare da yawa ne. Akwai wani abu da muke kiran shi hotspot analysis. Muka duba cewa menene rate, wato ya yanayin ɓannan da suke yi a ko da yake shi pipe ɗin tsawo gare. Saboda haka sai mu duba daga nan ɓangaren fasawa nawa suka yi, nan fasawa nawa suka yi, nan suka, wato akalla sun faffasa wannan pipe ɗin sosai watuƙa, wanda ya fi so 50 a cikin shekara wajen shekara 5. Amma a duk wuri ɗaya, a wurare nake nufi, fasa shi wajen so bakwai, so takwas, haka suka yi abin. To abin da muka duba me ya kawo wannan fashe-fashen shine sai muka duba, sai muka gane cewa a'a, ai da can da aka sa pipe din wato yana wajen gari, amma yanzu saboda urban expansion, wato bunƙasa na birni, sai ya zama cewa pipe ɗin yana bin tsakiyar jama'a, har shaguna suke yi a gefen pipeline din ko kuma akan pipeline din. To wannan ya zama matsala, ya zama mutane sai su shiga su fasa, in suka sace, bayan sun sace sannan kuma su zo su samu bokiti suna kwashewa, sannan sai a samu explosion, wato wurin ya kama da wuta, mutane su mutu. To abinda muka duba muka gani shine me za a yi. Ita gwamnati farko a constitution na Najeriya akwai wani abu da muke kira buffer, wato kamar protected zone, wato wuri wanda ba a so ka zo kusa da wurin. Saboda haka me ya faru shine a constitution sun ce 50 meters, wato mita 50 dama, mita 50 hagu, kan wanda ya wani gini da ke kusa da wurin. Da muka yi wannan buffer analysis din, sai muka ga cewa ai gaba ɗaya har zuwa wajen 10 meters, har 5 meters, kai har ƙarshe ma sun kure shi, sun zo kan pipe din ma suna gini. To da muka duba sai muka ga cewa a'a, ai wannan 50 meters din ma bai yi ba, ya kamata a ba gwamnati shawara akan cewa a ƙara shi zuwa 100 meters up to wato mita 100 zuwa mita 150. Mita 100 ma ya zama cewa yana cikin danger zone, wato akwai matsala shi ma idan aka samu fashewan pipes saboda sata, sannan wuta zai iya kama waɗanda suke mita 100 ma suna iya mutuwa. Saboda haka sai muka nemi cewa bari mi mita 150. Aka yi wannan mita 150, muka yi haka, sannan muka ba da shawara ma gwamnati cewa ga abin da za ta yi. Sannan kuma sai muka ga cewa ah, to ai idan aka samu fashe wannan pipe din, za a samu mutane suna ba lahiya, wasu sun mutu, wasu sun yi kaza. To menene asibitoci nawa muke da shi kusa nan wurin? Shine muke wannan abin da na fara gaya muku da farko cewa muna neman nearest, wato mafi wuri mafi kusa. To wannan sai muka yi wani abu da ake kira proximity analysis, wane ne ya fi kusa? Sai muka ga cewa a'a, wuri kaza suna da asibiti kaza, tunda asibiti kaza ne ya isa, in bai isa ba to ya za a yi sabon asibiti a wani ɓangare? Asibiti kenan. Sai muka zo, tunda wuta ne kuma yake kamawa, sai muka tambaya to ina akwai fire station a wurin wanda in suka zo yan kwana-kwana za su zo su kashe wannan wuta da ya samu nan a cikin lokaci? A'a, babu. In akwai, to ta yaya za a yi mu sa su?
Sai muka nemi wurare da yawa a ƙasarsa. Sannan asibiti ma haka, idan aka ɗauko marasa lafiyan, ina za a kai su? Duk muka yi wannan. To a ƙarshe sai muka ga cewa ai wannan duk abun ma da aka yi ma ba shi kaɗai bane. A'a, ya za a yi mu ɗauka wannan pipe ɗin, mu ɗauke shi mu kai shi wani wuri can daban inda ba mutum in ka tsaya ka kora mutane, wasu ba su da gida, wasu wa. To ya za a yi gwamnati ta ɗauke wannan pipeline ɗin ta kai shi wani wuri? Shine wani abu da muke kira route selection. To a route selection ɗin nan, wato ka nemi hanya wanda ke mafi daidai wanda za a iya sa pipe ɗin a binne shi, saboda mun duba cewa akwai wani da ya bincike cewa idan aka haƙa rami ya kai har 12 meters, dan pipe ɗin bai kai 12 meters a ƙasa ba, to inda za a kai 12 meters wai ana iya samun sauki. Sai muka ga cewa wannan ba lasting solution bane, wato ko da an yi shi na ɗan lokaci kaɗan ne, duk da haka za a iya satan. Sai sa muka yi maganan cewa akan cewa ɗauke pipe ɗin a kai shi wani wuri. Amma me za a duba? Shine aka duba wani abu da muke kira least cost path analysis, wato ina ne za mu saka shi wanda ba za a kashe kuɗi ba na ɗaya wurin sa pipe ɗin. Me yasa? Kila akwai wasu wani abu da muke kira duwatsu ko wasu abu wanda sai an fasa su, kaga za a kashe kuɗi kamun ai wannan, ko kuma ta ruwa ko wani abu. Sai a duba ina ne wanda ke flat terrain, wato wuri wanda ke bai da hawa da sauka, wanda zai bi kuma za a samu kuɗi ɗan kaɗan a amfani da shi. To haka nan muka yi. Da muka yi wannan a rubuce kenan. Sannan kuma sai muka yi amfani da wani abu da muke kira sensor, wanda za a sa sensor ɗin nan a jikin pipe, kusa da pipe ɗin, wanda mun riga mun bufa ɗin mu, mun ba da shawara duk da za a kai shi wani wuri a yi shi kama up to mita 150 nan, 150 dama nan, 150 hagu. Saboda haka duk wanda ya zo, ba mutum ba ko wani dan ciyawa ne wanda ya zo ya dan gita ya zo har ya kai wajen mita 100, to za mu ji alama. Dama akwai station kamar yadda nan station ɗin naku yake, za a ringa gani ta na'urar kwamfuta cewa ga wani abu na alami. Sensors ɗin zai yi sensing ɗin wannan abu, zai sensing, zai zuƙo shi, sannan a sani. Bayan an san wannan, sannan ga kyamarar mu, za mu ga menene a wannan wurin. Kaga yadda an samu sauƙi, ba sai ka je ka tara sojoji ko police ka sa su a wurin ban. Za ka sa 100 ne, sai ka sa biyu, uku ya isa, saboda muna kallon kuma nan da nan kuma sai a zo a kawo response, a kawo ɗauki. To kaji irin abubuwan da muka yi wanda na ci gaba na kimiyya, wanda inda gwamnatin Najeriya za ta yi amfani da shi za a samu ci gaba. Sannan wayannan abubuwan mutanen da muke kira militant ɗin na Niger Delta za a samu sauƙi, saboda mun yi relying akan fetur, za a samu sauƙi, sannan kuma za a samu ci gaba. Amma gaskiya ba mu ba gwamnati ba, yana nan in dai sun shirya suna so za mu ba su.
To dai kamar da muke gaya muku cewar a cikin ilimi zamantakewa ma tare da Malam Dalhatu Aliyu Sani, malami a jami'ar Kano, wato Northwest University. To kaya maganar cewar ka je kai wannan karatu kuma me yasa ka zaɓi wannan jami'a ta Northwest a matsayin malami a ita? Sannan kuma kai maganar za ka je ka ƙara karatun ka, wato digiri na uku, PhD. In ka je kai wannan karatu ka dawo, za ka ci gaba da koyarwa a makarantar ne ko kuma ka canja wani aiki ne?
Na farko Kano garina ne, kuma Najeriya ƙasar mu ce gaba ɗaya. Abin da nake so a duba shine ana so a samu kishi, wato mutum ya samu kishin ƙasansa da garinsa. Na farko garinsa, sannan ya za a yi ya kawo wani canji ko ci gaba a garinsa. Abin da na kalla kenan. Amma na duba menene za mu kawo ci gaba a nan Kano, wanda ina ne kuma, shine na ga cewa jami'a. Jami'a kuma wacce ce? Sai na duba na ga cewa akwai wani bawan Allah wanda na faɗa muku, shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a injiniya. Shi ya buɗe wannan jami'a, sannan kuma jaririyar jami'a ce. Yaya za mu kawo ci gaba? Banda haka nan akwai wasu wanda suka karanta irin wannan karatun din a nan makarantar, kamar shi HOD ɗinmu Dr. Aliyu Na'ibi, shi ma dakta ne akan wannan ɓangare. Saboda haka duk da haka sai muka ce to me za mu kawo canji a nan wuri? To shi yasa na zo Kano kuma Northwest University ban. Sannan kuma sai na zama cewa abin ya zo a daidai, gwamnan ya buɗe wani wuri da ake kira Kanjis Kano GIS, wanda ɓangaren aikinmu ne. To sai abin ya ƙara bani sha'awa, ya zama cewa ga wannan abun kuma, sannan kuma gashi. Sannan kuma a jami'an nan ɗalibai da yawa sun samu riba akan wannan abu. A nan mu dai za mu iya buƙe ƙirji a nan Northwest mu ce kan maganan GIS, in dai undergraduate ne, wato wanda suke digiri, to gaskiya za mu iya karawa da kowace jami'a, ba ma nan ƙasar ba, har waje. Akwai wani abu da muke kira cewa in za ka yi amfani da shi, akwai abubuwa da za ka yi amfani da su, akwai wanda ake siya da kuɗi, akwai wanda ba a siya da kuɗi. To akwai wanda ba a siya da kuɗin, saboda sai muka yi amfani da shi, ana kiran shi Quantum GIS. Da shi muke koya ma yara yadda za su yi map maimakon wanda ake yi da hannu. Da shi muke koya ma yara wanda za su iya GIS ɗin. Saboda haka wannan abu gaskiya ce, in ma mutum na so ya zo ya gani, ya zo ya gani. Gashi nan muna abin gato. Shi yasa muka zo nan wurin, gashi abin da muke so kuma an samu an yi achievement din wannan. Wato ɓangaren nan na GIS abu ne wanda ke mu sabo ne a nan a namu nan wurin na arewa ko kuma a Najeriya gaba ɗaya. Duk da haka akwai ɗan mutane da suke, amma yawanci akwai wani abu da muke kira gap, wanda ya kamata a cika wannan gap ɗin. Duk inda muka je muna Northwest, saboda akalla wurare da yawa akwai irin karatun da muka yi a duniya. Akwai United Nation, a Majalisar Ɗinkin Duniya, suna buƙatan irin mu sosai. Duk.
Duk inda ka je, in ka googling, wato ka duba a na'ura, ka ce ina ne ake samun aiki irin wannan, zaka ga wurare da yawa suna neman aiki. Da mun so sanda muka yi masters za mu ce bari mu je wata wuri ko mu tsaya ma a garin da muka yi. A'a, amma saboda kishin ƙasarmu, ba kuɗin zaka duba ba, a'a, kishi. Saboda mu muna so mu taimaka wannan, a haɗa hannu da ƙarfe, hannu gaba ɗaya, a zo a taimaka ma jihar Kano, a zo kuma a taimaka ma Najeriya gaba. Shi yasa muka dawo. Amma Kano kuma Northwest University ai nan muke, ko ina muka je sai dai mu je mu dawo, amma muna nan zama dirim.
Malam Dalhatu Sani Aliyu, me za ka ce da filin shirin ilimi zamantakewa, musamman kan muhimmancin da yake da shi ga rayuwar al'umma?
Wannan program na ilimi zamantakewa program ne wato mai mahimmanci, saboda idan ka duba yadda yake, za ka samu programs da yawa, amma wani abu ne wanda zai shiga in dai har matasa suka ji wannan program din, wato zai sa su su ƙara, in ma mutum na kan hanya ne sai ƙara ƙarfin gwiwa ya ci gaba da abin da yake. Idan kuma bai kan hanya ne, zai farka ya gane cewa a'a, wannan shiri yana farkar da mu akan cewa ya kamata fa mu tashi, duk abin da muke mu tsaya a kai mu yi shi, in dai abu na gaskiya ne, wurin ɓangaren sana'a ce, wurin ɓangaren kirkire-kirkire, wurin ɓangaren ilimi ne na karatu. Saboda ai su matasa su ne al'umma gaba ɗaya. Duk wani abu zaka ji an ce matasa. Saboda haka sai aka duba menene abin da ya kamata, shine ya za a farkar da matasa. Gashi wannan program ne lallai yana farkar da matasa. Sannan kuma yanzu matasa za su ji yan uwansu matasa wanda suka yi gogayya a duniya, wanda suka yi abubuwa da yawa, wanda su ma za su ƙara musu ƙarfin gwiwa su ji cewa a bari yi kamar wannan, a'a, bari yi abin da ya fi wannan. To haka, saboda haka yana ba mutane wani abu da ake kira sense of belongings, ya ba su direction, wato mafita ga inda za su bi su yi wannan abubuwa su samu ci gaba.
To ina kake sauraron wannan shiri na ilimi zamantakewa? Kuma a ƙarshe, me saƙon ga matasa baki ɗaya?
In bana ƙasa, kamar yawanci irin kamar ina Malaysia, ina iya samu a Facebook, Twitter, ƙwarai ana iya samun su a samu wannan shirye-shirye na ilimi ɗin nan. Wato saƙona ga matasa 'yan uwana shine ya kamata su duba. Ni dai shekaruna suna da ɗan yawa, shekaru da 30, na tabbata akwai waɗanda suna abubuwa wanda suka fi mu amma ba mu ji su ba. Idan har an ji su ko kuma suka ji wannan program ɗin, muna so su ƙara ƙarfin gwiwa, su ƙara hazaƙa. Kuma wanda su ba sa kamar mu ɗin, muna so su ma su farka, su ga cewa eh, rayuwar fa ba a nan take ba. Yanzu zamani ya zo, ba sai an ce kai abu ba, kowa ya kamata ya farka, namiji da mace, ba wai sai namiji ba, a'a, ana nufin matasa, ana nufin namiji da mace. Saboda karatun ilimin mata shi ma wani abu ne mai amfani sosai wanda muke so, ilimin islamiyya da ilimin zamani. Mace ta kai peak, wato ta kai sama ko ta kai ƙarshe, haka ake so. Ba mu so mu ga mata kawai su sun zauna su ba karatu, kawai suna zauna a gida, saboda su ne suke tarbiyyar yara da abubuwa da muke so.
To matasa, kun ji ɗan uwanku Dalhatu Aliyu Sani, malami a Jami'ar Northwest da ke nan jihar Kano, wanda ya karanci Geographical Information System a Jami'ar Malaysia, kuma kun ji dai mahimmancin wannan ilimi da hanyoyin da ya bi yake yaɗa shi ga al'umma. Don haka ku tashi ku zama kamar wannan matashi dan uwanku Dalhatu Aliyu Sani, domin kuma wata rana a rinka labarin ku kuma ku shigo cikin wannan shiri na ilimi zamantakewa. To duka duka saboda lokaci a nan za mu gintsa shirin, sai kuma wani lokaci da Allah za ku ji mu da wani matashin kamar sa ko wanne ya fi shi. Kamar lokacin, Zainab, gare ki.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako a daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu ta YouTube a Ilimi Zamantakewa. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin akwai sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp a 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske mu a WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku neme mu a email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com.
Ilimi duk inda yake ba zillimi, kar mu sa wasa zama jarumi, sai da ilimi zaka zama kamuli, mai ilimi ke da tawakkali, sai da ilimi.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alƙa.